Don haka a gurguje, Shehu Ibrahim da muka taru a nan dan shi, mutumin Afirka ne. A Afirka ɗin, a cikin wata ƙasa ana kiranta Senegal. Mahaifinsa ana kiransa Alhaji Abdullahi Niass. Mahaifiyarsa ana kiranta Mam Aishatu Janka. Mam Astu Janka. Sai da Aisha. An haife shi ranar Laraba ko Alhamis, shekara ta 1318, yadda shi Shehu ya faɗi, amma da 20 za a riƙa gani. Amma abin da Shehu ya ce, da 18 aka haife ni. Shekara 1900 daidai, 1900, shekarar da jirgin sama ya fara tashi. Shi ne mujaddadin ƙarni na 14, ƙarnin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake rantsuwa a kansa. Duba liman balagal qarnar rabi'a ashara min ummati. Duba liman balagal qarnar rabi'a ashara min ummati. Aljanna ta tabbata ga duk mutumin da ya yi imani da Allah da manzo, sannan ya riski ƙarni na 14 daga cikin al'umma. Shine Shehu yake cewa, wa ahlu zamani kulluhum fazaraqiyan siwa man qala na haji asira hawaii. Kaji inda ya ciro magana. Sannan Shehu Ibrahim ɗin nan da ake magana, asalinsa Balarabe ne, ba baki ba ne irinmu. Kakansu Uqbatu ibn Amir, sahabin manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallama, shi ake kira Qamarul Bataha wa Shamsu Sama. Alhamdulillah, na je har kabarinsa a Masar. Shi ne kusan ana kiransa, shi ne wato ya buɗe Afirka da ya ƙoƙa ya kawo musulunci, sai ‘ya'yansa suka gaje shi. Daga cikin ‘ya'yansa akwai Saidi Muhammadu Riba, shi ne kakan Shehu Ibrahim wanda ya fara zuwa ƙasar Senegal. Ana kiransa Ridal Akbar, waɗansu suna kiransa Muhammadu Riba. Da ya zo Senegal, Balarabe ne, bai jin yaren Wolof. Sai iske sarki yana da wata ɗiya kyakkyawa mai kwarjini, son kowa ƙin wanda ya rasa. Ga ta da ilimi, ga kunya, ga hankali, ga natsuwa, ga tsoron Allah. Mazaje da dama suna tsoronta. Ka san in mace ta kai da kyau, da cika, da natsuwa, da hankali, da ilimi, ba kowa ba ne zai iya ce mata "I love you", wallahi. Allah kuwa. Wallahi tsoro zai ji. Wallahi tsoro zai ji. Kallo ɗaya za ta yi maka ce, "A sai da dama na zo ne ko wankin ya taru." To ita wannan kaka ta Shehu Ibrahim ana kiranta Jaila. Jaila. Haka ake kiranta. Jaila. Ita Jaila tana da waɗannan sifofin. Sai ya zamanto bata samu namijin da ya dace da ita ba. Shi kuma ya zo, ikon Allah, babu mata. Sai ya ganta. Sai ya ce wa babanta yana santa da aure. Baban ya ce ya bari ya gaya mata. Da ya gaya mata, sai ta ce ta amince, ta yarda. Sai aka ɗaura musu aure. Shi baya jin Wolof, ita ba ta jin Larabci. Ka san soyayya ba ta jin yare. Ƙwarai kuwa, Bahaushe zai auri Bayarabiya, ba ta iya zo ba, bai iya wa ba, kuma a haifi tayi da kayan di. Don haka soyayya ba ruwanta da yare. Shikenan sai yana ce mata Anisati. Sai ƙawayenta da dangi suna so su riƙa faɗa, sai suna ce mata Anyas. Wannan sunan sai ya bi ta. Jaila Anyas, Madamba Nyas, Bakrin Nyas, Muhammad Nyas, Abdullahi Nyas, Ibrahim Nyas.
Daga nan sai ake cewa Inyas, Inyas, Inyas. Shine zaka ji mawaƙi yana cewa: "Abna'u Inyasi qad dallat shama'iluhum bi anna unsirihim yarmi ila al-arab." Muhammad al-Khalifa, babban yayin su Shehu, yana cewa: "Nahnu arabun sawwadatna al-ummahat." Mu Larabawa ne, iyayenmu mata suka baƙanta jikinmu muka yi baki. Da aka yi aure, ta samu ciki, ta haifa ɗa namiji, sai aka sa mai a Sambare ba. Wasu suna ce mai Ridal Asgar, saboda baban shi Ridal Akbar, shi kuma sai zama Ridal Asgar, shine Sambare ba. Sambare ba ya girma, yi aure, matar shi ta haifi ɗa namiji, aka sa mai suna Samba Jirnu Fal. Samba Jirnu Fal shi ma da ya girma, yi aure, matarsa ta samu ciki, ta haifi ɗa namiji, aka sa masa suna Bakri. Ko da ke a wata riwaya Muhammadul Amin, amma a riwayar da tafi inganci Bakri. Bakri yi aure, matarsa ta haihu, ta samu ɗa namiji, aka sa mai suna Muhammadul Amin. Muhammadul Amin shi ya fara yin haddan Alƙur'ani. Ko da yake Bakri shi ya fara yin haddan Alƙur'ani, Muhammadul Amin ya fara tafsiri. Sai ya zamanto a tarihin Muhammadul Amin, tun da ya balaga, duk abin da ya ji bai taɓa manta ba har ya.